Biyo bayan kunnowar tsadar rayuwa da talauci, yanzu haka shugaban ƙasar Liberia Joseph Boakai ya sanar da yanke kaso 40 na albashinsa don yaƙar wannan matsala, kamar yadda ofishinsa ya sanar. Shugaban ya ce ya ɗauki matakin ne domin zama wani dalili na yunƙurin tabbatar da shugabanci na gari da kuma tausayawa al'ummar ƙasar Liberia kan irin halin da suke ciki na ƙuncin rayuwa. Wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ta Liberia ke ƙorafi kan tsadar rayuwa da suke matuƙar fuskanta a faɗin ƙasar. Alƙaluma sun nuna mutum ɗaya cikin biyar na rayuwa ne ƙasa da dala 2 rak a kowace rana a ƙasar ta Liberia. Ko a watan Fabrairu, Mr. Boakai ya sanar da cewa dala 13,400 ne albashinsa na shekara, yanzu kuma albashin zai dawo dala 8,000 bayan yanke kaso 40 daga cikinsa. A baya dai tsohon shugaban ƙasar George Weah ya yanke kaso 25 na albashin nasa kamar yadda shugaban na yanzu ya yi. Mutane da dama daga yammacin Afirka sun jinjina wa shugaban, amma wasu na ganin wannan sadaukarwa ba wani abin a yaba ba ne, domin akwai wasu kuɗaɗe na alawus da kuma kula da lafiyarsa da shugaban yake karɓa. A bana dai kasafin kuɗin ofishin shugaban ƙasar ta Liberia ya kai dala miliyan 3.